Nake yi maka, ka yi shiru ka rabu da ni. Tambayar ka nake yi, ka gaya min me ke tsakaninka da ita. Magana fa nake yi maka, ka yi shiru.
Me yake so in ce miki? Me zan gaya miki? Duk irin kalaman da na furta miki da yanda na kai kwarewa da gaya miki gaskiya sun isi amfani a kunnen kin toshe
Da Allah dakata. Wani irin rainin hankali da rainin wayo ne na ɗa namiji wanda ban san shi ba? Ni za ka ci amana? Ni za ka yaudara? Ka rasa wanda za ka so sai ƙawata? Ƙawata za ka so?
Dan Allah, dan Allah ki haƙuri. Dan Allah ki shiru. Ki da ki haƙuri mana, ki ji me zan gaya miki. Haba, ki daina kuka dan Allah. Wallahi idan kina kuka kina matuƙar tayar min da hankali. Ki san ko ya nake ji? Ya haƙuri, ya haƙuri.
Allah, ka cika min kunne. Ka dame ni, ka cika min kunne da wannan surutun naka. Akwai wata kalma da zaka ƙara faɗa in yadda da ita? Babu ita. Duk ladabin da nake maka, duk biyayyar da nake maka, kyautata maka da nake yi shi ya janyo. Har ka je ka bibi waccan yarinyar, me take da shi wanda ba ni da shi? Me ka nema ka rasa a tare da ni?
To na rantse da Allah, na rantse da Allah, kin ji na rantse miki ko? Ba zan iya cin amanar ki ba. Ki sani cewa ba na kallon wata ƴa mace da siffa ta ƴa mace. Matuƙar kina cikin zuciyata kuma ina kallon ki. Babu wata ƴa mace ta ɗauke mahallin ki a zuciyata. Ba abin da ke tsakanina da ita. Ki da ni mana. Ki yi haƙuri. Dan Allah ki daina kuka. Wallahi idan kina kuka hankali na ba ƙaramin tashi yake ba. Kin san ko da nake ji a raina? Dan Allah ki yi haƙuri. Ki daina kuka, tsaya to dakata. Ina da hujjoji tari-tari masu yawa waɗanda za su tabbatar miki da cewa wannan yarinyar munafuka ce. Duk irin mu'amalar da ke tsakanin ita, ita ce take cewa tana sona, kuma na rufa mata asiri ne don kar alaƙa ku ta lalace. Amma duk wani kutungwila to wallahi so take taimaki gadar zare. Daga an ce kin yi bore kin taka waje ki a waje, ta bi boka ta bi malam, ita kuma ta mai gurbin ki. Dan dai ma bana nuna ina son ta ne. To wallahi ki tsere da kanki, ki yi haƙuri salama, ki rufa kanki asiri.
Dakata da Allah. To ka kawo min dalilan naka da hujjojin naka da shaidar taka duka, ka tattaro ka kawo min su, ina jiran ka yanzu.
Za ki yadda inda dai na baki hujja da dalilai na?
Wallahi idan ka kawo su, in har na gamsu da su zan yadda. Matukar ban gamsu da su ba.
To kwantar da hankalinki, kafin bari in je in ɗauko miki hujjojin da sai kin yi matuƙar mamaki.
To ka je ka ɗauko, ka daina bata min
To ki ta uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillah har in fito. Ina zuwa dan saurari. Ki ina zuwa. Ina zuwa.
Babe! Babe!
Na'am, ina lalubawa ne.
Wai me kake yi ne a ciki? Wace irin hujja ce da baka same ta ka fito har yanzu ba?
Tattarawa nake, ina tattara miki hujjojin ne. Ina tattarawa ne.
Idan ba za ka iya fitowa ba, ni zan shigo in same ka.
Malam, ni baka kyauta min ba. Ba na son irin wannan abin. Muna harka da mutanen arziki hankali kwance. Amma kai kawai sai ka ce an halice ka ne dama don a riƙa asara ta ɓangaren ka.
To nan ba gidan da za a ci kuɗi ba ne a tafi. Salin alin haka, ina kuɗin?
Ni za ka rena wayo? Kana zaton irin mu ne aka rena wayo a zauna lafiya?
Kada ka ƙara min irin wannan. Kafin ka kira ni ka yi min text. Idan ina da lokaci sai in kira ka mu yi magana, idan ban da lokaci kuma ka ji shiru.
Kamfanin na Madafin Production ke gabatar muku da sabon shiri sabo mai ban mamaki. Bakin Rijiya. Shiri ne mai ban mamaki, labari mai ban mamaki, hatsaniya tare da rikici duk a cikin shiri mai ban mamaki.
Kaga wannan makarantar kakanka ne ya gina shi, kuma babanka shi ya zo yana ɗaukan nauyin dukkan wani abin da kake so a makarantar nan. Kuma shi ma wannan ban taɓa cewa komai ba. My student.
A ya ku ɗalibai maza da mata masu fatan alheri.
Kai yaushe ne bayani da yawa haka?
Wai ina ɗan yau turanci naka kuskure masu gwada.
Bakin Rijiya. Zango na ɗaya. Soyayya, rikici, ƙiyayya, yaudara, cin amana tare da rashin kyautatawa duk a cikin shiri.
Ni gaskiya ba zan je ba, amma ke idan za ki je, za ki iya bin ta sai ku je.
Wayannan 'yan matan da kake ganin su surutu gare su.
Kenan ga gidan lalatattu mara tarbiyya, sai dai a ɗauko maza a kawo su ko?
Bakin rijiya. Allah ya yi aure da mara kwabo. Wata kalma ce da ke yawo a cikin al'umma. Akwai amsar wannan shiri a cikin shiri mai ban mamaki. Bakin rijiya.
Ai da ni aka ba dama ina zuwa sai ya ga wuta a fuskarsa har ita. Auro mana 'yar talaka wanda bata saba ganin haske ba.
Duniya kenan. Sai ka haifi ɗa ba ka haifi halinsa ba.
Bakin rijiya da kwai wuya.
Tsara labari Shafi'u Abdullahi Abubakar. Shiryawa Muhammad Awwal Namadi. Umarni Ibrahim Bala.
Na'am.
Guduwa zaki daga taɓa ki?
A'a, ina jin ki.
Kina wani abu kamar wannan. Ni da Allah da alheri na zo miki.
To Allah ya sa.
Bana so dama ina ta Allah Allah mun zo gidan barkan nan. Mun samu lokaci mu magana, bana so sai mun je gida 'yan sa ido su sa mana ido. Kin ga daga ni sai ke ne amare a cikin gidan nan. Ya kamata mu shigo da wani sabon salo na soyayya wanda za mu ja hankalin mijinmu a kanmu, wanda ya zama baya kallon kowa, baya jin kowa sai mu kaɗai.
To ai wannan wayo zaki mun, ta ya ma za a ki ci zamanin ki ki zo ki ce zaki ci zamani na yanzu? Kafa ki manta ni amarya ce a gidan malam, abin da ba zai taɓa yiwuwa ba. Ki yi amfani da dama na don ki cuce ni? Kina tunanin dan ni karama ce ba zan ji tunanin me kike nufi a kaina ba? Ba fa a haka. Kuma tun da kika fito mun na san me kike nufi da ni. Kar fa kiga dan kin girme ni a cikin gidan nan, amma na san me nake yi.
Aikin banza aikin wofi. Ina gaya miki ne domin ke ɗin yarinya ce. Kin fahimce ni? Ina jawo ki a jikina ne domin in nuna miki salon rayuwa da baki sani ba. Kina tunanin cewa idan ban haɗu da ke ba ba zan iya tsayawa da ƙafafuna ba ne? Eh? Amma tun da kin nuna haka, zan nuna miki ke ɗin yarinya ce.
To ai dama ni na san yarinya ce, amma ke ma babba ce, abi ki kama kanki a cikin gidan barantar har da ki tunanin dan mun fito wai zan wani mutunta ki in girmama ki.
Ki kiyaye ni. Ba na son rashin kunya. Kin san ba na tolerating ɗin nonsense ko? Ki kiyaye ni. Da kyau.
Magulmaciyar banza, zaki za mu je gidan ne za mu haɗu.
Ni ce. Zan kuma yi maganin ku don na ishe ku riga da wando. Ni ko?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Dama kai nake jira. Dama jiran ka nake yi. Shigo mana.
Jira na kuma?
Eh mana, jiran ka nake. Me kake leƙawa kuma?
Ya maganar me nake leƙawa?
Jiran ka nake yau fa a ɗaura mana aure.
Ban gane a ɗaura mana aure ba. Kawai saboda haka ake ɗaura auren, babu wani bin hanyoyin da ya kamata a ɗaura aure, kawai shikenan sai a zo kawai sai a ɗaura aure. Wai me isa kike irin wannan?
Wai ban gane kana leƙa ba, me kake leƙawa?
Ya ba zan leƙa matata ba. Yanzu idan ta leƙo ta ji mu kina min irin wannan maganar, ai sai mu samu matsala.
To ni da nake so mu yi aure ma, ni so nake yau a ɗaura aure na da kai. Wallahi so nake yau a ɗaura aure na da kai, jiran da nake, in ba haka ba wallahi tallahi ka san me zai biyo baya. Zan fasa kwai kowa ya ji.
Kinga, kinga. Dan Allah dan Annabi, ni ba husuma nake nema ba, ba kuma tashin hankali nake so a yi a cikin gidan nan ba.
To kawai a ɗaura mana aure yau.
Kawai saboda haka ake? Shikenan kawai sai abu sai a ɗaura aure, kawai saboda ɗaura auren babu wuya, kawai sai a zo a ɗaura aure, ni da ke za a ɗaura auren?
Ai ko wallahi zan fasa kwai a gidan nan. Ko a ɗaura auren nan ko kuma wallahi zan fasa kwai kowa ya ji.
Kinga, kinga. Magana nake miki ba. Magana fa nake miki. Abubuwan da ake nuna miki na rayuwa, ai ba wai an ce miki ba za a ɗaura auren ba ne ko? Ai ba wai ba za a ɗaura ba. Sai ki jira ki ɗan bani ɗan lokaci ki gani yaya za a yi ɗin ko ba za a yi ba. Kuma in an magana ki ce fasa kwai, fasa kwai, fasa kwai. Waye zai so wani fasa kwai? Ai shi fasa kwai bai da wani amfani.
Kin kalli labaran safiyar yau kuwa? Kin ga abin da ke faruwa? Ya bayanin kuɗina? Ni fa na gaji da ƙasar nan domin ni fa kuɗina na fara tsare-tsaren abin da zan yi.
Salma, me haka nake gani?
Ba haka ba ne.
Kada kake yana hankali mana, ga mutum akwai take nake cewa ba haka ba ne ba.
Kwastoma ɗina ne ya zo siyan kaya cikin sai kulle.
Kwastoma banza, kwastoma wofi a gida na gawa?
Allah ka fito ba mu yakka.
Waya Allah waya.
Jan zare da abawar tashin hankalin, turka-turkar da kuma jan hankalin lissafin kadai ya bambanta tsakanin zare da kuma lissafin ɗinkinsa. Yadda suka buga lalan suka buga binciken lissafinsu ya ƙare, domin kuwa a nan mukullin ya fara budewa ƙofar da ba a yi mata wajen budewa. Sawun giwa takun farko.
Kai ku min shiru. Ta ai shine zai mana hayaniya.
Ku tafi aje duk inda Lawi yake, aje a nemo shi, ku tafi gidansa yanzu yanzu nan ku kawo min shi.
Domin bincike ya nuna cewa ke ce mutum ta ƙarshe da ya kira, kuma ke ba matarsa ba ce.
Sai na kashe shi.
Sawun giwa takun farko.
Gaskiya ba zan ɓoye miki ba, ban ga abin da ake ba saboda ni ban gani a ƙasa ba. Da a ce kuna wani abu da an daina
Ke dakata!
Masu iya magana suka ce ana zaton wuta a makera sai ga ta a masaka. Inda shirin nasu yake ba a nan tunanin su ya kare ba, domin kuwa gulbi ne da ake masa tunanin ruwa sai da aka baje aka yi tunanin kan face. Sawun giwa takun farko.
Kuma babu yadda za a yi wa ɗan sanda shan daga taimako kawai sai a ɗauke mun kuɗi, to wallahi sai a yi duk abin da za a yi ba za a fito mun da kuɗi na kawai.
Sawun giwa takun farko. Waye ɗauki kayan shirin kuɗin yana gurin waye ko kuma lissafin kuɗin a gujen waye ke? Sawun giwa takun farko. Sai ku subscribing ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗin mai suna Hujja TV. A nan ne kaɗai wannan shirin zai fara zuwar muku.
Kai kuma sanadiyar ka kuɗi na suka halaka. Wallahi al'azim sai na sa wanzami ya maka aiki.
Sawun giwa takun farko.
Malam, ni baka kyauta min ba. Ba na son irin wannan abin. Muna harka da mutanen arziki hankali kwance. Amma kai kawai sai ka ce an halice ka ne dama don a riƙa asara ta ɓangaren ka.
To nan ba gidan da za a ci kuɗi ba ne a tafi. Salin alin haka, ina kuɗin?
Ni za ka rena wayo? Kana zaton irinmu ne aka rena wayo a zauna lafiya?
Kada ka ƙara min irin wannan. Kafin ka kira ni ka yi min text. Idan ina da lokaci sai in kira ka mi magana, idan ban da lokaci kuma ka ji shiru.
Kamfanin na Madfin Production ke gabatar muku da sabon shiri sabo mai ban mamaki. Bakin Rijiya. Shiri ne mai ban mamaki, labari mai ban mamaki, hatsaniya tare da rikici duk a cikin shiri mai ban mamaki.
Kaga wannan makarantar kakanka ne ya gina shi, kuma babanka shi ya zo yana ɗaukan nauyin dukkan wani abin da kake so a makarantar nan. Kuma shi ma wannan ban taɓa cewa komai ba. My student.
A ya ku ɗalibai maza da mata masu fatan alheri.
Kai yaushe ne bayani da yawa haka?
Wai ina ɗan yau turanci naka kuskure masu ba da ba.
Bakin Rijiya. Saboda ɗaya. Soyayya, rikici, ƙiyayya, yaudara, cin amana tare da rashin kyautatawa duk a cikin shiri.
Ni gaskiya ba zan je ba, amma ke idan za ki je, za ki iya binta sai ku je.
Wayannan 'yan matan da kake ganin su surutu gare su.
Kenan ga gidan lalatattu mara tarbiya sai dai a ɗauko maza a kawo su ko?
Bakin Rijiya. Allah ya yi aure da mara kwabo. Wata kalma ce da ke yawo a cikin al'umma. Akwai amsar wannan shiri a cikin shiri mai ban mamaki. Bakin Rijiya.
Ai da ni aka ba dama ina zuwa sai ya ga wuta a fuskarsa har ita. Auro mana ya talaka wadda bata saba ganin haske ba.
Duniya kenan. Sai ka haifi ɗa ba ka haifi halinsa ba.
Bakin rijiya da kwai wuya.
Tsara labari Shafi'u Abdullahi Abubakar. Shiryawa Muhammad Awwal Namadi. Umarni Ibrahim Bala.